بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To wancan sati na san mun kammala abin da ya shafi ita wannan musharada ko? Yau za mu tashi fadilatul muraqaba ne? Ita ce? Yau za mu tashi fadila ta musharada, shafi na 17 ko? To shikenan. Sai yanzu a cikin arruju ilallah an yi mana magana akan abin da ya shafi musharada, kuma an gaya mana abubuwan da ake wa musharada cewa gaɓoɓi ne na ɗan adam guda bakwai, ya ce da kunne da ido da hanci da baki da ciki da zakari da abin da ya shafi abin da ya shafi abin tartabawa. Kai sharaɗi ba za su yi wani aiki wanda ba Allah ne ya ce a yi ba. To an kawo mana yadda ake musu musharada. In an yi sharaɗi kuma akwai muraƙaba, kamar in ka tura ƴan ƙodago gona ko ba ana zuwa kewaya ba, to wannan kewaye ita ce muraƙaba akai akai. In ka ba da jingar gonan ka za a gyara ma ƙila a nesa ne, to sai ya zama ƙila za su yi kaman kwanaki da yawa suna aikin gona. To za ka rinka yawan zuwa, in ka je da safe ka dawo da yamma ka kuma ƙara zagaya ka ga eh aiki yana tafiya. Wannan shine ake nufi da muraƙaba. To in kai wannan abin da ya shafi musharada, to kuma tana buƙatar ka rinƙa bibiya har wala shin wannan gaɓoɓin da ka sa musu sharaɗi a inda ka ajiye su suna nan koko ba sa nan. To shi da yake ce mana zai kawo mana fadilatul muraqaba, falalata ita wannan bibiya din. Yace dan haka ma ake cewa atidu da raqibu, atidu da raqibu, a gani ko? Da raqibu da kuma atidu, a gani ko? Shine yake ce mana idza sharata al-insanu ala nafsihi ma zakarna, idan mutum ya sharɗanta a kansa abin da muka ambata, in mutum ya sharɗanta a kansa waɗancan abubuwa da muka ambata, ya ce fala ya baqa lahu illa al-muraqaba, yanzu ba abin da ya rage masa sai bibiya kuma. In ya gama sharaɗi to yanzu sai bibiya ta rage masa. Laha, ga ita wannan, ai indal khawdi fil a'mali, wajen kutsawa cikin ayyuka, yayi muraqaba aikin da ya ce ayi ana yi, eh, aikin da ya ce gaɓar ta ba ta yi, eh, yanzu wannan ne hau kansa ya rinka bibiyar gabansa. Wa mulahazatuha bil ainil kali'atu, kun lura da kuma mulahazatta bil ainil kali'a, da idan da bata magana magana, ainil kali'a, idan da bata gyangyaɗi, idan da bata bacci bacci bai. Yanzu mutum yana karatu yana gyangyaɗi, zai gane abin da yake kila ne ka ganin harufan ma suna haɗiya, ƙarshe kila sai dai ya rufe. To kaga ba batun bibiya. To aka ce ka bibiye gabanka bi ainil kali'atu, da ido tangaran, bari mu ce tangaran, wanda ba bacci a cikin ta. Yawwa, kaga wannan kinaya ce ake mana ta sigar karmi sakaci. Yace fa innan nafsa idza turikat, nan mabani lil majhul ne. Fa innan nafsa, domin ita nafsu, idza turikat, idan aka batta, ya ce tsagat, za ta tsagawa, wa fasadat, kuma za ta lalace. Faqad sa'ala Jibra'ilu alaihi salamun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika malaika Jibrilu, amince Allah ya tabbata a gare shi, ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anil ihsani, akan menene ihsani. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, ina da amince Allah ya tabbata da iyalan gidan tsarkaka a gare shi, ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, ka bautawa Allah lokacin da kike bauta kaman ga ka gashi ne, kuma sannan har wala ka kaddara in ba ganin sa fa innahu yaraka, ka kaddara Ubangiji kake bautawa kaman ga ka gashi ne. An lura? Yanzu misali za ka kamar irin su Malam Yakubu, Allah ya kara masa lafiya, in dai ka ga yana waya ya duka, to ba sai ka yi tambaya ba, ba sai ka ce da waye ke waya ba, yana waya da su Sayyid ne hafizahullah. Haka nan su Malam Zuri, Allah ya ƙara masa lafiya, in dai yana waya sun duka, to ba da kowa ka gani ko, suna tabbatar da biyayyar su kamar suna tare da su sai anytime, kuma suna kaddara kamar ko ba sa tare yana ganin su. To wannan shine abin da ake ka bauta Allah kaman kana ganin sa, ko ka kaddara in ma baka ganin sa shi yana ganin ka, ka ƙaryata kanka ka ce kai ne baka ganin sa. An lura? Ka san wata nan ba mun taɓa kawo ba batun wani munajati na Imam Ali, ya man yarani wa arahu Wa arahu wa lam yarani, ya wanda nake gani ya in gan shi, ya ganni in gan shi, wani lokacin kuma ya ganni ni bai in gan shi, shi bai ganni ba. In ji Imam Ali, ya man yarani wa arahu, wa arahu wa lam yarani, ko wa lam yarani, ya wanda nake gani yake gani na, wani lokacin kuma ni in gan shi, shi bai ganni ba. Ka san yanzu ba habiya yanzu ka ji wannan ce kaji ko, kaji ko, kaji ko. To dama muna ga bari ku ji abin da yake faɗa. Ya gutsura dan gutsure gutsure da yake ya gutsure, ka gani wanda imanin zai gutsure, ai shi da yake ta gutsure gutsure, ya ta gutsure tsoma. To shikenan sai Imam Ali ya faɗi wannan kalma, aka ruɗe a gari, aka ce aka je aka ga manzon Allah, Ali fa sabo yake, Ali fa dan baira ne, Ali fa kaza. An lura? Sai manzon Allah ya ce to ba kwa tambaya sai fassara muku ku ji me yake nufi. Da suka zo suka tambaye ku, ai to ai kai ma ka rinka magana daidai da mu. To shi sa'an ku ne masu ce Ali ya rinka magana daidai da su, sa'an su ne? A'a, ai ba sa'an su ba ne. Saboda haka su bai shi in yi jona da Allah to yana wa Allah yaransa ne. Kun lura? In ka ji Allah yana munajati, ai dama in yana munajati da Allah ba sauraron kowa yake ba. Allah kuma akwai lugar da bai ganiya. To in ka ji karfafan maganganu daga Ali, in ma ka kasa ganiya, to daman kai fa ba da kai yake ba, munajati yake fa da Ubangiji. Yaran fa shi da Allah ne suke yi. Ka lura ko? Kuma ai dama ana ce Allah, ai Allah kadai san karatun kurma. Yawwa, sai ka shiru. Ka gani? To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan manya-manyan maganganu ne. To ya ganni in gan shi shine ina bautarsa a daidai lokacin da nake cikin ni'imominsa. Ba an ce kullum yawmin huwa fi sha'an ba, sha'anin kula da al'amarinka. An lura? Kuma da aka yi subhanallazi azra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu. Haqiqatan haka ce? Linuriyahu me? Yawwa, ba ta aka yi linuriyahu jasadina ba. A'a, linuriyahu min ayatina. To ganin ayar Allah ganin Allah ne, ganin aikin Allah ganin Allah ne. Ko ba lura ba? Allah ya ganka. Zaka ji an ce wani ko ya ganka? Eh wallahi tallahi. Wani ne ma ya kawo mu. Yawwa. Kaga ko zuwa wajen gaba mai ba. Amma saƙon sa da aka ce ya ganka, ya ce eh wallahi wani ne ma ya kawo mu. Ai Alhaji alhamdulillah, Allah ya ƙara ƙarfin arziki. An lura? To kaga shine, to shine Imam Ali yake nufi da wannan. Ka lura? Ganin ni'imar Allah da ayyukan Allah, yana ganin Allah. To kuma abin da yake kaddara duk lokacin da ya kwanta yana wani abu nasa na mubahin halas, kamar yana bacci, to sai ya ɗauka yanzu shi Allah bai ganin komai da ya gare shi, saboda yanzu shi kansa yake yi wa. Duk lokacin da yake wata hidima tasa ta ƙashin kansa, sai ya ɗauka yanzu shi kansa yake yi wa. Ba misali ba bautan Allah yake ba, saboda haka Allah bai ganin sa yanzu. Amma kuma duk da wannan lokacin shi kuma Allah bai fasa yi masa ɗawainiya ba. Ka kalma ce ta gwada gazawa ga Allah. Ko da yaushe kana kula da ni, ko wani lokacin ba bayani daga ni na tafi wani abu na wani raunin na ɗan adam kuma. An lura? To shine. To saboda haka anta abdallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wani gun ya ce i'budullah, bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kaman kana ganin sa gashi gaban ka. Fa in lam takun tarahu, dan ka kaddara in kai ba ka ganin sa, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Lokacin da dan itace ya yunkura wajen san su je ba su sai da bam ko da suke roƙe shi cewa in so samu ne, in dai so yake ya kashe shi, ba sai ya jefa bam a gidansa ba, gidan nan akwai mahaifiya ta ai shekara 80 da kuma yara da mata, su kuma ka ba abin da suka yi ma, ni ne mai laifi, ni ya kamata ka kashe, sai ka tare ni a gurare daban-daban da nake. An lura? Ya ce saboda haka wannan ba matsala, mu kuma ka mutuwa a wajen mutum mai na rasa, wanda ya shekara 40 yana bauta Allah kamar yana ganin zahiri. Duk arifai manyan bayan Allah suka ce kai ba a faɗin wannan magana da wasa fa, mutuwa ake. Duk wanda ya ba Allah wannan gatsalin to yana tafiya, ɗan ƙarya ne. To yani ce muna bauta Allah shekara 40 kawai muna ganin zahiri. To shine an ta abu da laka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka gani ko? To shine. To saboda haka ya kawo mana namba ta ɗaya, ya ce mana a karjahu Nisa'i juz'i na 8 shafi na 98. Sai kuma abin da ya shafi wannan lambar da muka yi ta biyu, ita kuma masdar sabiq shine dai abin da ya shafi Nisa'i din, kuma duk shafin ɗaya ne. To shikenan sai yake ce mana wa qala Allahu azza wa jal, sannan Allah mai girma da buwaya shi ma ya ce afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda yake tsaye Kan kowace nafsu ga abin da ta tsororta, shi zaka bai labarin ta. Wannan ita ma kaki na ce. Yanzu Allah zuwa yake tsaya kamar ya raba duti a kan mu, amma yake tambaya cewa wanda yake tsaye kan kowace nafsu akan abin da ta aikata, shine ala kulli nafsin bima kasabat, kan abin da ta aikata, ma'ana yana gani ba sai an bashi labari ba. Ko mala'iku da aka sa, wani tsari ne na Allah madaukakin sarki, demokuraɗiyya ce Allah ya wa bayansa. Dan kar ka je ka ce kawai ya agai ya turo wa mala'iku suke ɗauka su ma su zama shaidu a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? Duk rikodin ɗin da suke kuma sannan za su in an mutu kai mutum kabari suna iya ajiye ma kaset ɗin kama a gashi nan su sun gama. Kamar yadda kasan dai ka gayyato mai rikodin za a yi ma ɗaurin aure, an gama komai da komai, killata ya tsara, sai ya kama kasusuwan ka sai ka biya shi ya tafi. To su kai za ka biya su? Allah ne. In an gama an kai ka kabari an binne su kato, ikira kitabaka kafa alaika mene kafa bi nafsika alaika ko aziba. Yau kai wa kanka hisabi, gashi nan komai mun tattaro ma. Tun nan mutum zai gane in ya dace ya dace, in bai dace ba bai dace ba. To Allah ka dafa mana alfarma annabi mu samu dacewa. Wa qala azza ismuhu, sannan wanda girman sa ya buwaya ya girma shine ka ba wanda zaka samu kai an ce masa Allah ko malam Allah ko Alhaji Allah, ana iya samu? Yawwa, sai dai an lalace. Yawwa, an lalace to shine sai ka ana ta mutum ya yadda ana ce masa Alhaji Allah ko malam Allah. To shikenan sai ke ce mana alam ya alam bi anna Allah yara, wai shin bayi ba su san cewa Allah yana gani? Kaga wannan aya tana magana da mutum ɗaya ne, amma kuma aka ɗora mana an kawo ta muhallin shahid na cewa mutum bai san Allah duk inda yake Allah yana ganin sa ba. To amma bai sani ba ya sani duk inda yake Allah yana ganin sa. Sai ya ce wa qala ta'ala, har wala Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah kana alaikum raqiba. Ko sani fa, to kaga muraqaba ko Allah raqibu ne, bayan mala'ika raqibu da aka same bibiyar ka duk inda ka shiga da inda ka je, to shi ma Allah yana nan duk inda kake, duk inda kake. Kuma duk cikin biyun nan ba wanda ido yake gani, ba a ganin raqibu mala'ika da atidu, balantana kuma ka ce za ka ga abin da ya shafi Allah madaukakin sarki. Shi ma nan ba ya kawo suratul nisa ya ce waccan aya ta abin da ya shafi ta nawa ce yasa? Eh, ta 10 yasa ko? To shi ta ɗaya yasa inna Allah kana alaikum, haka yake raqiba. To shikenan ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim rauna, inda yake siffanta mu'minai a qad aflaha almu'min, ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim rauna, su ne wa'anda abin nan ra'una sai zama masu kiwo, kiwon me? Li amanatihim, amanar da aka dora Allah ya dora akan su, wa ahadihim, da kuma alƙawarori da suka yi. Kaga kai alƙawarin yau za ka karanta kaza, ba za ka aikata kaza ba na wanda Allah bai so, ai kaga ahadi ne. To sai mutum ya zama ya kiyaye. To siffar mutanen ƙwarai kenan. Wallazina hum bi shahadatihim qa'imuna, sannan kuma har wala yau wa'anda su tsaye suke akan shahadatihim. Shahadatihim kaga jami'i ne aka kawo. Ka ce ashhadu Allah ilaha illallah, ka tsaye akan tauhidi. Wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, ka tsaye akan nubuwa. Wa ashhadu anna aliyan waliyullah, ka tsayu akan abin da ya shafi wilaya. Wa anna nara haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna Allaha yab'athu man bil, haka dai shahadar, kalmatu shahada nan da ake kawo ko. To duk wa'annan ya tsayi akai, ya tsayi kyam, ya dake kuma yana aikin da yake fassara eh ya yarda da wannan. Suratul ma'ariji ayatani ta 32 zuwa ta 33. Sai kuma cewa abin nan wa fil hadithi al-qudusi, a cikin hadisul qudusi, shi kuma hadisul qudusi hadisin da manzo Allah ya yi magana a ƙashin kansa, duk da kowane hadisi qudusi ne, duk magana manzo Allah, manzo Allah ta'ala yana ce mana abin da ya shafi ma yantiqu anil hawa inhu illa wahayin yuha. To hadisi qudusi wahayi ne shi ma ake manzon Allah, amma kuma da abin da aka yi masa wahayi yana cikin Qur'ani. To abin da ya gan shi a matsayin hadisi, maganan Allah da ya aiko mala'ika Jibril, kamar da ake kawo surorin Qur'ani aka gaya manzon Allah, shi ake kira da hadithul qudusi. Hadithul qudusi, a gani ko? To saboda haka wannan magana ta Allah ce zaka ji. Yake ce mana inna ma yaskinu jannati adanin alladhina idza hammu bil ma'asi dhakaru azmati Faraqabuni, ya ce kadai wanda zai shiga aljanna ta, ka gani ko, shine alladhina idha hamu bil ma'asi, sune inda in suka tinkari, suka yi burin, suka yi niyyar yin sa'o, zakaru ne sai su toni, zakaru azamati, suna tuna girma na, faraqabuni, sai su bi ni abin da na ce ina so, su bar abin da ban so, shine su muraqaba da ni. Ka gani ko? Sai kuma me ya ƙara cewa? Wallazina in hannat aslabahum min khashyati, su ne wanda abin nan idan mutum yake cewa jikina ya mutu da me, ka za a iya yin wa'azi, ai mutum ya ce wallahi tallahi wannan jawabin duk ya kashe min jiki. An lura wannan abin ya sa duk na yi laushi. To shine shi ma nan Allah yake cewa kuma su ne siffan su wa'anda in hannat aslabahum, tsatsan su yayi laushi, jikinsu zuciyarsu ta karaya, jikinsu ya rausasa, min khashiyati, saboda tsoro na. Ka san za a iya samun wani mutum kila da ko yanzu ma a harkance za ka jin aka yi mutum wani abin ya ce hai sa'a ba da ba ne, kan mu fahimci harka kan inda neman na isa ya ce zai je mun kaza, yawwa. To me yasa yanzu ya laushi? Saboda tsoron Allah. An lura sai baya wannan kumajin bai dawowa har ya fi na daɗin, sai an bashi umarni an ce ku kamo mana wa'yancan, yawwa, sai ya tuna ashe fa da shi mafarauci ne, ashe fa da shi kaza ne. An lura sai wannan kumajin ya dawo fiye da na da. A tuna da mu da muke kamo zomo ma da gudu da gudun da mun bi shi sai ya gaji ya tsaya, yawwa. To shi ne. To saboda haka amma yanzu ya yi raushi saboda mene? Saboda Allah madaukakin sarki. Wa izzati wa jalali, Allah ce na rantse da buwayata da ɗaukaka ta, inni la ahammu bi azabi ahli al-ardi, billahi ladhi nakan yi burin azabtar da mutanen doron ƙasa gaba ɗaya. Fa idza nazartu ila ahli al-ju'i, idan na kalli ma'abuta jin yunwa wal adashi da kishirwa, fi makhafati, saboda tsorona, saraftu anhum al-azab, sai in kawar da azaba. Ku duba ku gani, wannan yana hawa masu yawan azumi na nafila ko da alamin da juma'a ɗaya da Litinin ɗin nan ne da ake, ko kuma mutumin da ya taɓa ramadana na gaskiya bai karya ba kai shekara da dawo, in Allah ya niyya halakar da al'umma, inda wanda ya taɓa yin ramadana mai rai mai kyau na gaske, sai ya dube shi saboda shi sai ya fasa halakar da al'ummar. Ka gani ko? To ka kama irin wa'annan. Sannan har wala yau da wanda yake jin yunwa saboda ni, akwai mutumin da za a yi masa tayi da duniya, ko cikin mu nan yanzu akwai wanda inda ba dan ya kankame tabarkin gwagwarmaya ba, da yanzu shi ba tare da mu yake ba, yanzu ruwan da muke sha ba irin sa yake sha ba in an yi buɗe baki, da tuwon da muke ci da abincin da yake ci, inda zai karɓi tayi a duniyance, amma sai mai da kansa yunwa, ya ɗora kansa yunwa dan wa? Dan Allah. Ko cikin mu nan za a samu wanda inda ba dan Allah ba, ba dan gwagwarmaya ba, to da yanzu ba a yanayin da yake da ba haka yake ba. Duk cikin mu nan za a samu wanda yana da irin wannan barazanonin na rayuwa, amma ya haƙura da wancan ƙoshin, ya yadda ya zauna da yunwa. Ka san ita yunwa kala kala ce ko? Yawwa, akwai yunwar sutura, akwai yunwa abincin jiki, akwai yunwa na ajihu, akwai yunwa rashin sana'a ma ita kaɗai ita ma yunwa ce. Ranka kana so ka kana juyawa, kana neman naƙashin kanka, amma ka rasa ya za kai, ba jari, ga jarirai a gida. An lura? To kaga akwai matsala ko? To ire-iren waɗannan abubuwan shi ma duk yana daga cikin wannan sigar mai jin yunwa saboda ni, ka gani ko? Wanda inda ba dan Allah ba da bai ji ta ba. To shi ne sai yake ce mana da kishirwa kuma fi makafati, saboda jin tsoro na, ya ce sarafta anhum azab, sai in kusar da azaba daga al'umma saboda wannan bayin nawa. Wayarwa anna Allah ta'ala qala lil mala'ikati, an yi ruwaya shi na imanan zai zo wayarwa ne mabani lil majhuli. An yi ruwaya cewa Allah madaukakin sarki ya ce da mala'ikunsa wata rana, antum muwakkaluna, muwakkaluna shine mafa'uli, muwakkiluna shine wanda ya wakkala, muwakkilu Allah, muwakkaluna mala'iku, Allah ne ya wakkala mala'iku. Saboda ka antum muwakkaluna bil zawahiri, ku an mun wakilta ku ne da zahiri, wa ana raqibun alal bawatini, ni kuma zan bibiyi ɓoye. Dan mala'iku ma ba su san gaibu ba, gashi Allah ya faɗa.
An lura? Akwai gaibin da ba gaibu ba ce a wajen mala'iku, gaibun ta haƙiƙa mala'iku ba su ganin ta. Gaibun ta haƙiƙa, gaibun haƙiƙa mala'iku ba su ganin ta. Ka gani ko? To saboda haka yake ce mana, ya ce da mala'iku, ku mun wakilta ku ne a zahiri, ku banni da baɗini, ni ne da baɗini, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani ko? To kaga a nan gun wata kalma da sosai suka kawo da tarbiyya da yake gwada mana na ikhlasi akan aiki, inda yake cewa ko da atidi da raqibu da aka wakkala sanan ka ɗauka aikin da nake na ƙwarai, ko su inda zan fahimci cewa in ne alkhairi suna rubutawa su tura Allah su ce sharri ne, in ne sallah su ce ban ba, sai da ce ko da na fahimci suna ma haka ba zan daina abin da nake ba, domin na san shi ubangijin da ya turo su ya fi su kusa da ni, ya fi su sanin abin da nake. To kaga gaya kenan. To saboda haka kaga idan kana da wannan itikadin a ranka, akwai wata magana ta wani mutum ko mun kusancin ka da shi ko kuma nisan da kake da shi, dan yayi inkarin wani abu naka, waye masanin gaibu? Allah. Da gaibun da ya buyo wa ma mala'iku, balanta ne mutane. Gaibun da ya buyo wa ma mala'iku. Na san wata rana wani ana ruƙiya, sai wani aljanni ka san sa da barazana, muna jin abin da kuke faɗa a cikin zuciya, wallahi za mu ɗau mataki a kanka. Sai ya shiru, sai ya faɗi wata magana, ce to don ubanka yanzu me nace? Ai na faɗi wata magana yanzu. Ya ce ye, eh, sake faɗa muka. Ya kuma yi shiru, ya kuma faɗa, ya ce don ubanka ga mun abin da na faɗa yanzu. Sai ya ƙyalƙyale da dariya, ba ka da kirki, da na ce mata komai na sani. Ya ce oh, a gani ko? Amma aljanna zai iya ma barazana ya ce ya san gaibu, amma ya da ya shiru ya faɗi wata magana, ya ce don ubanka na faɗi wata magana yanzu, ga mun inda gaske ne ka san gaibu. Da ko yana barazana, da abin da kake faɗa kai ma na bayan ɗakin nan da wanda yake wajen can, ina jin ku duk abin da kuke faɗa a zuciyarku, ku tashi daga nan. In mutum rago ne matsoraci sai tashi ya gudu ya je gai. To ga likin nan ga gani, ba komai suka sani ba, ga mala'iku ma ba duka gaibu suka sani ba. To ba ruwanka, ka ƙyale, ka makale wa Ubangiji, shi ya san ka kawai. Ka gani da yake cewa fadilatul muraqaba idza sharada al-insanu ala nafsihi ma zakarna, idan mutum ya sharɗanta kansa abin da muka ambata a baya, fala ya baqa lahu illa al-muraqaba, to yanzu ba abin da ya rage masa sai bibiya laha ga ita gaban ko ga abin da ya kaddara ya dora kansa din, indal khudu'i fil a'mali, saboda a shiga aiki gadan gadan, wa mulahazatuha bil ainil kali'atu, da kuma mulahazata da idan da bata gengedi, idan da bata bacci, idan garam. Ka gani ko? Fa innan nafsa, ya ce in turikat, domin ita nafsu idan aka batta tsagat za ta yi ɗagawa. Ka gani ko? Wa fasadat, kuma za ta ɓaci. Fa yake ba an nafsu ka tifli ko, in ta hamilu shabba ala hubbir ridai wa in tafadirhu yanfadmi. To kaga wannan ya ɗauka. Faqad sa'ala Jibra'ilu alaihi salamu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibrilu amince Allah ya tabbata gare shi ya tambayi, hakika ya tambayi annabi ira da amince Allah ya tabbata gare shi da iyalansa tsarkaka, anil ihsan, akan menene ihsani. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ira da amince Allah ya tabbata gare shi da iyalan gidansa sai ya ce anta abudallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta Allah kaman gashi gabanka. Ka gani ko? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, wani kaulin kuma ira da amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa ya ce ibudullaha ka annaka tarahu, kai bauta Allah kaman gashi gabanka. Fa in lam takun tarahu, ko ka kaddara ko da baka ganin sa, fa innahu yaraka, ka ɗauka ya da ka karyata kanka cewa kamar da nake cewa in su Malam Yakubu su Malam Turu suna waya da su sai suna kaddara ƙarya ne, su ne ba sa ganin sa, amma shi yana ganin su. Yanzu ka kaddara ƙarya ne, ni ne ba na ganin sai, amma daga cikin baiwar da Allah ya masa yana gani na. Ƙarya ne, ni ne inda nake bana ganin annabi, amma duk inda nake annabi yana gani na. Ba fa ina nufin Annabi Ibrahim Zakzaki ba, annabi Muhammad nake nufi. Ka san wani da nace wancan magana sai ya zo ya nemi zai mana sharri. To ba ina nufin Annabi Ibrahim, a ina nufin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya na koma sama ne kuma saboda na taɓa kasan ne kada wani ya damu. To sai na ɗan yi sama saboda ya gane. Kuma dama Allah ya ce alimul ghaibi ko wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Masanin gaibu baya bayyana wa ko mutum ɗaya gaibansa, baya idla an ɗan da kowane ɗaya daga gaibansa, illa man irtada min rasuli, sai wanda ya zaɓa daga annabi. Waye ya zaɓa? Wa ake cewa murtaza? Aliyul Murtaza. To kenan wancan sanin gaibin da wa da wa aka yi gaba ɗaya? Gaibin Allah gaibin annabi ne, gaibin annabi gaibin Allah ne. Ba wanda ya san gaibin da annabi ya sani illa man irtaza min rasul. Aliyu minni wa ana Min Ali. To su ne kawai suka sani. Sai kuma ya ce Hassan minni, Fatimatu min atun minni, waye da duk irin waɗannan abubuwan. To su ma masana da shi ne kan da faɗa wannan je girum. An lura to shi kenan. To sai ke ce mana Allah yake cewa bu kana ka ta yawo shi. Wa qala azza wa jal afa man huwa qa'imun, shin yanzu wanda yake tsaye? An lura, ba sai ka ce tsaye ba, ala kulli nafsin, kamar a tsaye na tsaye kanka. A'a, wanda kawai ya kallafa wa kansa akan kowace nafsi yana sanar abin da take tsoruwarta yayi shi ma. An lura, tun nan ka kawo maƙaddari, ƙila wani a nan sai ya shakhasa Allah, ya ɗauka ko zuwa yake yi tsaye ya ɗan yi inuwa, saboda haka in ya tashi zai wani abu, ƙila ya ɗan waya baya ko yana bayansa, ko kuma ya kalli gefe ko yana gefensa, ko kuma ya kalli ƙasa ko daga ƙasa yake ko haka. To shi kuma bai ba a ko ina yake ba, amma yana tsaye a kanka, amma kuma ba a ko ina yake ba. Ko Kano ne ce to ina ne? To shi ne to zai ke ce mana wa qala azza ismuhu, wanda girmansa ya girma, sunansa ya girmama, ya fi uban kowa a kira shi da wannan suna. Ya ce shi ne Allah subhanahu wataala ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, su ba su san cewa duk abin da suke Allah yana gani ba. Inna Allah kana alaikum raqiba, haƙiƙa Allah ya kasance raqiban mai bibiya alaikum a gare ku, ko da yaushe kana tare da Allah. Wa qala azza wa jal, mai girma da buwaya kuma cewa walladhina hum li amanatihim, su ne waɗanda sai kasance ra'una masu kiyayewa li amanatihim da amanoninsu, wa ahadihim da alƙawarorinsu, mutanen ƙwarai kenan. To ka sai ka dage ka shiga cikin su. Walladhina hum bi shahadatihim qa'imun, sannan kuma su ne waɗanda suka zamance tsaye akan shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, anna aliyan waliyullah, da sauran duk abin da ka san ana jerowa haƙon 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 ɗin nan haka. Inna ma ya ce mana fi a cikin hadisin qudsi Allah ya ce inna ma yuskinu jannati jannata adanin, kadai za su zauna a cikin jannata adanin. Suwa? Ya ce alladhina idza hammu bil ma'asi, sunu inda in suka nufi za su yi sabo, zakaru azamati, sai su tuna girma na kuma na hana, faraqi buri, sai su bi ni su ƙi yin abin da na ce na hana. Wallazi in hannat aslaban, su ne wanda jikinsu ya laushi, bari mu ce ya laushi, amma na san za a gane me ake nufi ko min kashiyati, saboda tsoro na, wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da girma na, inni la ahammu bi azabin, wallahi wani lokacin nakan himmantu akan saukar da azaba a na in azabtar da ahlul ardi, mazauna doron ƙasa. Fa idza nazartu ila ahlil ju'i, idan na kallanci masu jin yunwa, wal adashi da kishirwa, fi makhafati, saboda tsoro na, sarabtu anhum al azab, sai kawo masa da azaba. To Allah rabbana sarif anna al azaba, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Yace wa yarwi anna Allah ta'ala qala lil mala'ika, wa ruwa kai an yi ruwaya cewa Allah madaukakin sarki ya ce da mala'iku antum muwakkaluna biz zawahiri, ku mun wakilta ku ne da lura da abin da ya shafi zahiri, wa ana ni kuma inji Allah raqibun alal bawatin, ni ne mai bibiyan abin da ya buya maku. To saboda haka wannan shine abin da ya shafi fadilatul muraqaba. Sati mai zuwa Allah ya kai mu da rayuwa za mu tashi kuma haqiqatul muraqaba wa menene wa darajata, haƙiƙanin muraqaba da kuma aji ajin da take da shi. To insha Allah za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka, Allah ya ƙara su sai lafiya da nasara da ɗaukaka akan maƙiyansu da mabiyansu. Kuma Allah ka karɓi ibadan mu, ka abin nan ɗin a tausaya mana, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka, ka datar da mu cikin bayan ga da kake yantawa a wannan wata. To kamar yadda aka sani, jiya yayi daidai da ranar da ya shafi wafatin sai da Khadija Kubra 10 ga wata. To sai zamo ko ina dai an ɗan yi, to kuma zaman da aka saba yi zai zamo yau an yi shi ne ina jin a Markas da daddare. Ina ga Malam Ibrahim addu'ar mu ma yau za ta sha, sai dai mu yi ta a can kila. An lura, insha Allah eh mu yi addu'ar mu a can ma yau na batun juyayen sai da Khadija insha Allah. To ma haɗa Amurka ko a haɗa ina aiki, to mu haɗa Amurka insha Allah. Ma zalata ala Muhammad wa ali Muhammad, salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To mun gode Allah.